Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya bamu ikon haɗuwa a karatun littafin Ahlari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan hukunce-hukuncen abin da ake nufi da alhaid. Malam yake cewa ababen da wato haida yake hana, mawani'ul haid, idan har mace ta san tana da wato alhaid, ba lallai ne ta aikata wayannan abubuwan ba. Misali na farko, malam yake cewa wala yahilu lil haid salatun, baya halatta a gare ta ta yi sallah. Wannan baya halatta, akwai hadisai zamu magana akai. Wala tawafun, hakanan baya halatta ta zaga ɗakin Allah. An gane? Sannan wala masu mushafin, baya halatta ta ɗauki alƙur'ani mai girma kamili, amma za ta yi amfani da juz'i kamar da muka yi bayani a karatunmu na baya. Wala dukhulul masjid, ko kuma baya halatta ta shiga masallaci. Wannan duka baya halatta. Amma wa alaiha qada'u sawm, a gare ta za ta rama duk azumin da ake binta, amma duna sala, ba za ta rama salloli da ake binta ba. Wa qira'atuha ja'iz, karatunta ya halatta, za ta yi ta karanta ayoyi, addu'o'i, saboda ita tana kan haɗa hadda, za ta karanta wato karatun da take yi din, babu komai. Ita almajira ce, za ta ci gaba da karatunta don kada karatunta ya zube da makamantansu. Wala yahillu, baya halatta, li zawjiha, ga mijinta, farjuha, wato al'aurarta, ma baina wala ma baina surratiha wa rukbatiha, da kuma ababen da yake tsakaninta da cibiyanta da kuma wato cibiyanta da gwiwowinta, hatta taghtasila, har sai ta in ta yi wanka tukunna. Wa'annan su ne da muka ce haid a nan wajen hukuncin shi yana tare da har da annifas, biki kenan. Idan tana biki, wa'annan ruwan duk baya halatta, jinin da yake biyo bayan haifuwa. An gane? Wannan shine a taƙaice karatunmu na yau. Me yasa ba za ta rama sallah ba? Me yasa ba ta rama sallah ba? Za ta rama azumi, saboda hadisin Bukhari da aka rawaito, Aisha take cewa kunna nahidu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance mukan yi alhaid a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa nu'maru bi qada'i sawm, ana umartan mu da mu biya azumi, wala nu'maru bi qada'i sala, ba a umartan mu da mu biya sallah. An ce addini sauƙi ne ko? Sai kuma ga mace da take alhaid kusan kwana 5, idan aka ce za ta biya sallah, an tsawwala mata, an ba ta wahala ko ba a yi ba? Gashi an ce ba za ta yi ba, kuma gashi an ce za ta biya, yaya abin zai zama? Shi yasa hadisi ya tabbatar da cewa lallai fa ba a biyan sallah, sai dai fa in azumi ne shine ake biya. Kai tsaye za mu shiga annifas, saboda karatu yana da alaka. Malam yake cewa nifasu, shi biki, kal haidi, kamar alhaidi yake, fi man'ihi, wajen haninsa. Duk abin da mai haida ba za ta yi ba, haka na ita ma mai biki ba za ta yi ba, kamar da muka faɗa a yanzu nan. Wa aksaruhu, mafi yawancin shi, 60 yawma, baya wuce kwana 60. Misali, yau ta aifu, yau injinin ya tsaya, za ta yi wankanta, ta alwalanta, ta yi sallanta, babu komai. Sati 2 ya tsaya, za ta yi wankanta, ko kwana nawa ne za ta yi wankanta, matuƙar bai wuce kwana 60 ba. Ko da kwana 50 ne jini yana zuwa, to ita tana nifas, ba za ta yi sallah ba. 59 ba za ta yi sallah ba. Yana cika 60 za ta yi wankanta, ta ci gaba da sallah, sai ta yi magani wannan matsalar nan. An gane karatun? Fa inna dama, na'am, fa izan qata'a ad-damu qablaha, idan jinin ya tsaya kafin kwana 60 din, walau fi yawmil wiladi, ko da ranar da ta aifu ne, istasalat, za ta yi wankanta, wa sallat, za ta yi sallanta, babu komai. Fa iza wada haddam, idan kwar jini ya ƙara zuwa mata, fa in kana bainahuma 15 yawm, tsakanin wannan jinin da kuma zuwan jinin gaba ya kai kwana 15, fa aksar, ko da fiye da haka, athani haidan, na biyu din haida ne. An gane? Karatun akwai rikitarwa, amma ba matsala, bari zan yi bayani. Misali, sai ta aifu, da ta aifu sai ta yi jinin kwana 2, sai jinin ya tsaya, za ta yi wankanta, ta ci gaba da sallanta. Tana nan, tana nan, tana nan, tana nan, sai ta ƙara kallon wani jini ƙasa da kwana 15, ta ga wannan jinin nan, to shi ma za a lissafa shi a matsayin jinin biki ne, ba jinin haida ba. An gane?
Za lissafa shi a matsayin jinin biki ne, ba jinin haiza ba. Idan ku har ya kai kwana 15 fa, to shikenan, jinin da ya zo mata na biyu haiza ne. An gane? Shine karatu. Jinin da ya zo mata na biyu haiza ne, shi ma sai hukuncin shi mun karanta a baya. Wa illa, shine karatun kenan, dumma ila al-awwal, sai ta kara, sai ta hada shi da jinin farko. Ana nufi in bai kai kwana 15 ba, sai ta hada. Misali, dama na kawo ta yi kwana 2, bayan ta aifu sai ta yi jinin kwana 2. Da ta yi jinin kwana 2 sai ya tsaya. Kafin kwana 15 sai jinin ya kara zuwa, to za ta hada wancan da wancan, za ta yi addition nasu kenan. Idan kwari ya kai kwana 15, to shikenan, nifas nata tun a lokacin da ya tsaya ya tsaya kenan. Sai kuma na biyu din za lissafa shi a matsayin jinin haiza ne. Wa in kana wa kana tamamun nifas, sai ya kasance wato shine cikoton wato jininta na nifas kenan na biyu din, in har bai kai kwana 12. In kai kwana 15, haiza kenan. Shi ma dai akwai ɗan rikitarwa. Idan akwai da ba gane ba, a mana comment. Abinda muka faɗa dai da ya bamu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Mu haɗu a karatunmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.